Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na uku. Alhaji Salim ya ce, anya ba a yi gaggawa ba? Wani irin gaggawa ko me za su zauna su yi min a gida? To shi kenan Abbas, Allah ya sa a yi sa'a. Amin. Dama ban sanar da yarinyar ba, niyya ta dama yau ta sani, amma mun yi zancen da mahaifiyarta. To tun daga sadakinta ga kuma mijin, sai a kira ta ta san komai. To ba laifi, in ji Alhaji Salim. Tana tsaka da baccinta ta ji ana dukan saman ƙafafunta, ta ɗaga kanta idanunta cike da bacci tana kallon Muhammad da ya ishe ta. Cikin jin haushi ta tashi da tashin nata dai ta ce masa, me ba na sha gaya maka idan ina bacci ka daina damuna ba? Ya ce haɗe hannayensa ya ce, I'm sorry aunty, Abba ne yake kiranki. Abba kuma? Ta tambaya cike da tsoro saboda ta tuna ajandan su. Ya gyaɗa mata kai cike da tabbatarwa ta ce, je ka, ina zuwa. Tuni ragowar baccin da take ji ya gudu. Ɗaga idon da ta yi ta dirgo daga gado ta shige toilet ta wanke fuska ta yi brush, sannan ta dawo cikin ɗakin ta ɗauki zanin kan rigar baccinta ta fesa turare ta ɗaura zanin ta zura zumbulelen hijabinta mai hannu. A falo ta ci karo da umminta tana saka turaren wuta, ta gaida ta sannan fuskarta kamar mai shirin rushewa da kuka. Ummi, wai Abba ke kira na. Ta kalle ta ce, to ki je mana. Na gan shi da Alhaji Salim. Gabanta ya ƙara faɗo, ta juya ta bar falon. A sabuɗe ta yi sallama sitting room ɗin, dukkansu suka amsa mata. Ta samu gefen kujera ta gaida Uncle Abba. Haka suke ce masa kasancewar sun gaisa da abbanta tun asuba. Uncle Abba ya amsa yana mai ƙara nazartar natsuwa da ladabinta. Abbanta ya kalle ta ya ce, Fadila, ina son ki bani aron natsuwa da hankalinki. Ta ce, to Abba. Kin sani cewa shekarunki sun isa a ce kina ɗakin mijinki tun kan a aurar ma da tun da an aurar ma da waɗanda ba su kai ku shekaru ba. Sannan na baki dama ki fito da wanda kike so kamar yadda ƙanwarki ta fito da shi. Amma har yanzu baki ce min komai ba. Na ƙyale ki har lokacin da na baki ya ƙare, ban tanka miki ba duk da cewa ina da iko in zaɓa muku miji, amma na baki damar ki. Ta gyaɗa kai, haka ne Abba. Ya ce, Fadila. Ta amsa da na'am Abba. Abbanki ya nema miki yayanki aure, ya nema ma yayanki aurenki kuma na bashi. Wata numfashi mummunar faɗuwar gaba ce ta riske tamkar an ɗaɗɗaure jijiyoyin jikinta ta ji haka yasa ta kasa ɗago idanuwanta ta kalli kowa ba tare da sun fahimci halin da ta shiga ba. Ya ɗora da cewa, yanzu haka ga sadakinki a hannuna. Jin haka yasa ta ƙara rikicewa, sauran ɗauriyarta tuni ta yi ƙaura. Addu'o'i ne barkatai suka dinga zuwa a bakinta tana yin su cikin zuciyarta. Shikenan ta rasa Aliyunta, shikenan zuciyarta ta rasa muradinta, shikenan mafarkinta ya zama hasashe. Abin da take jujjuyawa kenan kawai a zuciyarta. Duk maganganun Abba da ba wanda ta ji ko ta fahimta sai maganarsa ta ƙarshe wadda sauran ƙiris ta sa numfashinta ya ɗauke. Ki je ku ga juna, yana falo wajen, duk da shekarun baya kun san shi amma saboda tsawon shekaru za ki iya manta shi. Ga kwana ya kwana biyu baya ƙasar. Uncle Abba ne ya yi saurin cewa, a saurara da magana ke Fadila, gaya min gaskiya idan baki so kina da wannan kike so. Tabbas da za ta iya ta fayyace musu sirrin da ke zuciyarta ko za su tausaya mata su bar zuciyarta ta jima da masifar da ke ciki, amma ko kusa ba ta jin za ta iya kunyata Abbanta bayan ya isa da ita, yana da iko da ita fiye da yadda take da iko da kanta. Ya yi mata komai a rayuwa, ya ba ta dama masu yawa a rayuwa irin wadda kowane mutum ke son samu. Duk ma a tura wannan gefe, ba za ta iya ɗaga ido ta buɗe bakinta ta ce da aminin mahaifinta wadda yake tamkar uba a gare ta cewa ba ta son ɗansa jininsa ba. Hakan ya sa ta yi saurin girgiza kai ta ce, ko ɗaya Abba, na gode da zaɓin da kuka yi min, Allah ya saka muku da alkhairi. Ita kanta ta jinjina kanta kan namijin ƙoƙarin da ta yi na furta hakan. Uncle Abba har zuciyarshi ya ji daɗin matuƙa tare da sake gode ma Allah da za ta zamanto daga ɗaya daga cikin ahalin gidansa. Albarka suka sa mata, sannan Abban sai umarce ta ta je su gana. Ta kai kusan minti 5 a ƙofar sitting room ɗin ta kasa shiga gaba ɗaya. A ruɗe take, zuciyarta a cunkushe take. Daga ƙarshe ta ga tsayuwar ba ta da wani amfani, don haka ta tattaro dukkan natsuwarta da dauriyarta ta kutsa kai haɗe da sallama kanta a ƙasa. Lalubar kujera ɗaya ta zauna cikin fargaba, wa za ta ɗaga kai ta gani? Murya da ta ji ta masa mata ita ta razana ta, ta amsa mata ita razana ta. Da sauri ta ɗago kai ta gani, shin da gaske ne ko kunnuwanta da zuciyarta ke yaudarar ta yadda suka saba? Idanunsa suka haɗu da juna. Nan da hakan ya tabbatar mata da tsammaninta. Ba ƙaramin razana ta yi ba duk da bata nuna hakan ba. AS Maitama Aliyun Uncle Abba. Take ta jera.
Sunayen a zuciyarta. Komai ya tsaya mata cak yayi tunaninta ya kasa gaba ya kasa baya. Shiru da ɗakin ya ɗauka, ba wanda ya tanka wa ɗan uwansa, wanda hakan ya sanya fargabarta daɗuwa. Bata kuma sake kallon sa bare ta ga a wani irin yanayi yake ciki. Sun jima a haka sannan ta jiyo alamar miƙewarsa har ya kai bakin ƙofa, ya taku uku ya dawo da baya. Kallon nan nasa na ta fara ƙwayar idonsa ta kuma tsane shi, ta kuma irin kallon nan nashi da yake mata da ƙwayar idonsa wanda ta tsane shi ya yi mata sama da ƙasa, sannan ya ce cikin izza da ƙasaita, "Ban iya ƙarya ba kuma ba zan fara ta ba saboda ke. Ba zan iya tafiya ban amayar da abin da nake ji cikin zuciyata ba. Baki mun ba, baki dace da ni ba, baki ma dace da tsarin rayuwata ba. Ke da kanki shaida ce, idan da za ki iya yi wa kanki adalci, ba mu dace da juna ba. Baki ma da zubi da tsarin da nake so gun mace. Idan ban da tsaurin ido ma irin naki, ta ya za ki haɗa kanki da ni? Kin ga na yi kala da ke? Gaskiya kin cuce ni. God forbid ki zama matata. Kada kuma ki soma yaudarar kanki ta hanyar zato ko tsammanin nan gaba zan iya son ki har ki cuci kanki ki aure ni." Wannan maganar daga cikin zuciyarta direct take fitowa. Wani mugun takaici da baƙin ciki ne lokaci guda ya rufe ta, tunda take ba wani ɗa namiji da ya taɓa mata munanan furuci makamantan wannan. Ta tuna samarin da ke ƙara kaina a kanta, samari masu ji da kuɗi, kyau, nasaba, isa da ƙasaita, ba wanda ta ba wa dama a cikinsu. Wasunsu dama suke so ta ba su ko da ta friendship ne, amma ba su samu ba. Samari da dama sun sha kuka a gabanta kan ta mallaka masa zuciyarta, amma yau wai wani ɗaya daga cikin jinsin maza ke gaya mata wannan kalaman. Ji take ta yi matuƙar ta bar shi ya tafi haka bata mayar masa da martani ba wannan wanda zai daɗe yana ciwon zuciya ba. To ba shakka ta yi faɗuwar baƙar tasa. "Hey," ta ce da shi sanda ya sanya kai zai fita daga falon. Ta miƙe tsaye ta yi masa kallon sama da ƙasa, ta yatsuna fuska, tofar da yawu ta yi gefenta, sannan ta ce, "See you, wane mashahurin maƙaryacin ne ya gaya maka ina maraba da kai da zaka zo kana soki burutsu? Ni ɗin ma ba yi min kai ba, don haka baka wuce ɗan aiken gidana ba a tsarina, amma ni na san darajar ɗan adam, ban ga a gidanmu ana tozarta shi ba, kuma na iya daraja zancen magabatana, shi yasa ban tozarta mutumin da mahaifina ya zaɓa min ba. Idan ban da ƙaddara, ina budurwa sabuwa dal a leda, me zan yi da bazawari ragowar wata?" Wata iriyar kwafta ya kawo bakinta wanda ta tabbatar da ya same ta sai leɓunan da sun fashe. Da gudu ta buɗe ɗaya ƙofar falon da za ta kai ta cikin gida ta baya ta shige, ta banko wa Aliyu ƙofar, ta bar shi tsaye a zuciyarsa kamar za ta fito saboda fushi. Ya ga alama akwai rainin wayo tattare da yarinyar, ya yi kwafa cike da zafin zuciya ya fice. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta kulle ƙofar ta gam, ta yi zaman dirshan saman kafet ɗinta. Wani irin kuka ta saki, yi ƙasa da kanta, ta rasa me za ta yi. Farin ciki ne ya kamace ta ko baƙin ciki? Ta jima a zaune tana kuka tare da tambayan kanta da kanta, shin dama baƙin ciki da farin ciki na haɗuwa lokaci guda cikin zuciyar bil'adama? Yau kam ta fahimci hakan na faruwa, tun da gashi yau ta tsinci kanta a ciki. Aliyunta, mafarkinta na kullum, burin zuciyarta, muradinta, yau shine zai zama mijin aurenta. Babban burinta kenan dama a nan duniya, sai dai kash, ya zo mata da wani irin fuska da sigar da bata tsammaci hakan ba. Baya son ta, baya ƙaunarta, abin har ya kai tsananin da ba zai iya ɓoye ƙinta a zuciyarsa ba, har sai da ya tsaya a gabanta ya fesar mata. Baya ga haka ba ita kaɗai ce za ta zama mallakinsa ba, za ta yi sharing Aliyunta da wata. Gashi har waya ma har wata ta riga ta samun shi, Maman Iftihal. Da ƙyar ta iya janye jikinta ta faɗa saman gado, ba abin da ke mata amsa kuwa a kunnenta irin kalaman Aliyu. Kafin azahar zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Sau biyu Farida na shigowa duba ta, tana ganin ta a duƙunƙune ta yi tsammanin bacci take. A shigowarta ta ƙone ta ce, "Kai yaya Farida, wani irin bacci ne haka tun 10 o'clock har 1:30?" Ta sa hannayenta ta janye bargon tana faɗin, "Ba sanyi ake ba, ba komai ba kuma kin." Maganar ta maƙalewa ta yi sanda idon ta ya kai kan Farida, ta zaro ido tana cewa, "Kin ga idonki kuwa?" Ta juyar da idonta ɗaya side ɗin sannan ta ce, "Kaina ke ciwo." Farida ta kin ga dai kuka wanda ya haɗa Kin yi dai kuka wanda ya haddasa miki ciwon kai. Sis, ni 'yar uwarki ce. Bai kamata ki dinga ɓoye min wasu abubuwa da ya kamata a ce na san su ba. Yadda ni ma bana ɓoye miki komai, bana ɓoye miki damuwata. Nake neman shawararki, amma ba komai, ko don tsokanarki da nake ne yasa kike min kallon I'm too young. Komai ai da time ɗinsa, amma idan kina ganin na takura, I'm sorry sister, ta faɗa tana shirin tashi sai ta ba wa Farida tausayi. Farida na son ta sosai, tana damuwa da damuwarta anytime. Ta riƙo hannunta ta ce, "It's not like that, sister. Baki takura ni ba. I will tell you everything, but before then bani paracetamol na sha and ki min alƙawarin daga ni sai ke, babu namijin wanda zai babu namijin wannan babu mai jin wannan sai wadda na amince mu hakan." Ta gyaɗa kai ta ce, "I promise, sister." To Farida da sauƙi bai samu ba har sai da ta kwana 2 a kwance tana jinyar jiki da zuciya, sannan ta samu ƙwarin jiki da taimakon Farida ta hanyar ba ta shawarwari da kwantar mata da hankali. Ba abin da ke sake ɗaga mata hankali illa lafuzan da suka fito daga bakin abin da ta fi so a duniya, har yau sun ƙi ɓacewa daga dodon kunnenta. Yammacin Talata ne wanda ya zamto dukkansu suna da abin da za su yi cikin makaranta, don haka suka tafi a mota ɗaya suke kuma dawo tare, kasancewar lokaci guda kowacce ta gama uzurin da ya kai ta. Tare suka yi sallama suka shigo, suka tadda umminsu a falo ita da Muhammad da ke gefenta yana ta kumbure-kumbure. Ta musu sannu da dawowa, su ma suka mata sannu da gida, sannan suka haura saman su, kowacce ta nufi ɗakinta don watsa ruwa. Farida ta riga Farida kammalawa, har ta sauko ta shiga kicin ta ciko plate da couscous da vegetable soup wadda ta wadata da hanta. Farida ta sauko sanye da Pakistan riga da wando, irin shigar Farida kenan sai dai irin shigar Farida kenan sai dai bambancin colour irin shigar Farida kenan sai dai bambancin colour, na Farida dark pink ne, na Farida kuma light blue. Ita ma kujera ta samu da ke kusa da Umminta ta zauna, ta dubi sashen da Muhammad yake, wanda tunda suka dawo ya musu sannu da zuwa bai ƙara cewa ƙala ba. Ta ce, "Ummi, halan yau akwai abin da ke damun parrot ɗinki. Na ji yau gidan so silent, gwanin daɗi, ba hayaniya." Ummi ta ce, "Rabu da shi, haka kawai ya zo da taron ya tarar da ni ina kallon labarai, shi wai dole sai na canja masa tasha zai kalli ƙwallo." Farida ta kalle shi, "Me amfanin TV ɗin ɗakin ka?" Ummi ta ce, "Duk ya bi ya lalata socket ɗin da ke ɗakinsa, wai shi koyon gyara, an canza masa wasu ya sake kuncewa. To ba sai ya je ya yi ta yi ba, ni dai ba mai takura ni da falo na, ina mutum ya ji haushi, idan mutum ya ji haushi ya tashi ya bani guri." Ta faɗi haka ne don dama ya ishe ta ta kore shi tun ɗazun ya ƙi tafiya. Ai kuwa ya tashi ya bar falon yana shirin sa kuka. Farida ta gimtse dariyar da ke son ƙwace mata, don tsakanin Ummin da Muhammad ba a shiga tsakaninsu. Nan da anjima za ta lallaɓo ta ce ya yi mata tausa. Farida ta ce, "Ummi, mun haɗu da Hajiya Barira fa." Ta juyo ta dube ta ce, "A ina? Dama tana gari ne, uwar tafiye-tafiye." Farida ta kai lomar abinci bakinta ta karɓi zancen a ta ɗan danja. Ummi ta ce, "Danja ta tsayar da mu, sai da ta sa muka yi fakin gefen titi." Farida ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai matar nan Ummi, Allah ya zuba mata surutu." Ummi ta mata duƙuwa ta ce, "Ungo wannan mamarku ce. Da Allah ya yi ma ke Farida, ai da tuni ta zama surukarki." Farida ta sake kecewa da dariya. A haka haba, ta ce, "Allah ya tsare, wai shi Abdulsamad ma idan banda abinsa. Ummi, ƙawata fa Rumana yake so, amma don ya raina ni ya je ya ce wa Hajiya ni yake so. Ni ban san ma inda ta san labarin bikin mu ba, take tambaya ta, nace mata saura 3 weeks, ai kuwa har zancen Abdulsamad ɗin ma ta yi min wai na ƙi shi." Ummi ta ce, "A to kunya ma ta ishe ki." Ummi ta juya ta dubi Farida wadda ta zuba TV ido, ta yi shiru tana sauraron su. Duk da Farida miskila ce, amma ta sake zama so quiet fiye da da, ga wani rama da take, ɗan kumarin da aka take tare da shi yanzu ya zabge babu shi. Duk a kwanakin nan Ummi na ankare da ita. Abin ya dame ta sosai har take sanar da abban su ya kwantar mata da hankali ta hanyar cewa kada ta damu, ai dama yawancin 'yan mata idan auren su ya zo gadan-gadan haka na faruwa. Sai ta ce, "Amma ai baka ga hakan a gun Farida ba." Ya ce mata, "Ai kowa da irin shi, wani ma ƙila ƙiba yake maimakon rama." Ummi ta yanke tunaninta ta cewa Farida, "Ki shiga kicin ki gama ki sami abinci ki ci." Ɗan noƙe kafaɗa ta yi, "Ummi, sai anjima." Ta ɓata rai ta ce, "Wani anjima kuma? Kin ga tashi ki ɗebo abinci ki ci tun kafin ranki ya ɓaci."
Ta san Umma ba wasa, don haka a kasalance ta miƙe ta nufi kicin. Ummi ta ce mata, "Ki taho min da kunun aya." Taliya ta zuba da miyar kifi. Haka Ummin take gwanar girki, shi yasa da wuya ka je gidanta ka tadda abinci kala ɗaya a kicin. Wayar Ummi ta soma ruri, alamun ana kiranta. Ta sa hannu ta ɗauka haɗi da yin sallama. "Hajiya Maimuna, lafiya lau Hajiya, ƙalau wallahi. Amma gode Allah." Farida da ke gefe gabanta ya faɗi, ta tabbatar kiran daga mahaifiyar Aliyu ne. Ko yaya ta ji wani abu da ya danganci gidansu, sai ta shiga fargaba, tana tsoro mai zai biyo baya ne a nan gaba. Tsinto muryar Ummi tai tana cewa, "Yanzu da nufi na Hajiya, sai dai na ji a gari. Ai Aliyu ɗana ne, don zai auri Fadila ai sai na kasa zuwa rakiyar lefensa gidan wasu. Ita Fadila ba a zuwa kaiwa, za a zo kawo nata." Wata mummunar faɗuwar gaba ce ta shige ni, lallai ya tabbata Aliyu nasu ne ita da wata. Ji ta wani ɗaci ya mamaye mata harshenta, abin da ya ƙarasa ficewa, abincin ya ƙarasa ficewa a ranta. Don haka ta zame ta shige kicin, ta maida shi cikin kula, ta rufe, ta ja plastic ɗin kujerar da ke kicin ɗin wadda suka ajiye saboda zaman aiki, ta zauna a kai. Daga nan ɗin tana iya jiyo muryar Ummi tana mata sallama, tana cewa, "Allah ya kai mu gobe, Allah ya nuna mana." Bata ƙarasa ji ba ta yi saurin saka hannuwanta ta toshe kunnenta, ƙwalla na bin fuskarta. Washe gari gaba ɗaya jikinta a mace yake nuwus, ta kasa fita ko ina, tana kwance a ɗaki, komai ya cakuɗe mata. Har la'asar ta ji umminta ta shirya, ta ce Farida ita ma ta shirya ta kai ta. Tana jiyo Farida na mitar ita fa ba za ta ba Ummi, Idris kawai ya kai ki. Kin ci uwarki ja'irar yarinya. To na ƙi Idris ɗin ya kai ni, ke za ki kai ni. Idan kuma ba za ki ba, ba ni makullin ni na yi driving da kaina. Haka Farida ta shirya ba son ranta ba suka fita suka bar Fadila ita ɗaya a gida. Fitarsu sai ta ji kamar an ƙara mata kasala. Kimanin awa guda da tafiyar tasu ta jiyo sallama daga bakin ƙofa falon ƙasa. Ta miƙe ta yafa mayafi ta fito bakin baranda saman benen. Sani mai gadi ne ya ce, "Uwar ɗakina, yallaɓai ne ya zo." Gabanta ya faɗi saboda wadda zuciyarta ke raya mata shine wannan yallaɓai. Ta tambayi Malam Sani, ya saki dariya ya ce, "Yallaɓai Aliyu jan zaki?" Ta yi jim kamar ta ce ba za ta ba, sai kuma ta tuna da maganganun da Abban ta yi mata daren shekaran jiya, ta juya ciki tana cewa, "Ka ce ya jira ni, gani nan zuwa." Bata wani jira ba yin bata yi wani jima da yin wanka ba, don haka body spray ta fesa, ta ɗauki hijabin ta sanya, ta zura slippers ɗin wankanta ta fito. Yana cikin sitting room ɗin bakin gate ya ɗan kishingiɗa akan kujera three seater, waya yake, da alamu kuma yana jin daɗin wayar don har wani lumshe idanu yake. Bata ce uffam ba, ta samu guri ta zauna. Zaman da minti 5 ta fuskanci da wadda yake wayar, jin zancen waɗanda suka tafi kai lefe da ya doshi kusan minti 20 yana wayar, ba abin da ya shalle shi kamar shi kaɗai ne a ɗakin. Sannan ta ji su suna sallama da juna cike da tsantsar soyayya. Wata allurar kishi ce ta soke ta, ta da kanta gefe ta yi kamar bata san mudurin da yake ba. Bayan ya kashe wayar sai shiru ya buƙaci ɗakin, baka jin motsin komai sai ƙarar AC. Ke ta ji ya ce. Banza ta masa kamar ba da ita yake ba. Ta ƙi koda kallon sashin, ta ji ya sake cewa, "Da ke nake." Ta ɗago ta watsa masa wani kallo da baka isa ba. Bata mai ta mai da kanta. Baki isa na roƙe ki ba, amma ina baki shawara da umarni, ki je ki ce ba kya so na. Idanunta kama idan ta kama ma zan ce miki please, ko don ni ma ki bar ni in samu peace of mind da wanda nake son aura.